أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Abun da yake tsakanin mata, iyali da mazajensu wajen kyautatawa yana da tasiri har a can lahira. A can lahira ga mace wanda ta auri misalin namiji ɗaya har biyu a nan duniya. Misali, an aure ta an sake ta, ko kuma ya kasance tana da aure mijinta ya rasu ta ƙara auren wani. Ta kasance armala sai wani ya zo ya aure ta. A ran gobe kiyama ana khayyara ta tsakanin wannan mazaje biyun nan. Wanne ne zai kasance mata mai gida a can lahira? Wanne ne za ta kasance tare da shi a can lahira? To a can abin da za ta duba, abin da za ta tuna, an ce za ta tuna kyawun mu'amala da kyawun zamantakewa da ya faru da su a nan duniya, sai ta zabi wannan wanda ya ɗara wancan a kyawun ɗabi'a da kyawun mu'amala. To lalle lalle kenan wannan abun azimun yake, har ma yana iya ya kasance wato bayan sakayya a can lahira ya kasance yana iya ƙara ɓullowa. To shi ihsani dai ana cin moriyan shi a nan duniya, bi haisu yanayin ihsaninka yanayin kusancin su gare ka, yanayin nesantar da su da ta hanyar ihsani kuma yanayin nesantar da su daga gare ka. Haka zalika shi wannan ihsanin nan abu ne wanda za a samu moriyansa a can ran gobe kiyama, kasancewan manzo sallallahu alaihi wasallama ya yawaita madahin wannan, ya yawaita madahin akan masu kyautatawa iyalansu. Wa an Iyas ibn Abdullahi bin Abi Dhubab radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تضربوا إماء الله. فجاء عمر رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ذئرن النساء على أزواجهن، فرخص في ضربهن. فأطاف بآل رسول الله صلى الله عليه وسلم نساء كثير يشكون أزواجهن، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد أطاف بآل بيت محمد نساء كثير يشكون أزواجهن، ليس أولئك بخياركم. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Cikin wannan hadisin da Sayyidina Iyas bin Abdullahi bin Abi Dhubabin ya karbo shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ba da labarin wani yanayi da muminai suka tsinci kansu a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama kan abun da ya shafi zamantakewa tsakanin wato ma'aurata. Ya ce, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تضربوا إماء الله. Kan wannan an yi magana ne akan aladabtar da mata bayan shakawa da yawancin mazaje suke kawo, bayan kukan da suke kawo. To sai abubuwa suka zo suka kasance an shiga hali kamar ba daɗi, wato wasu suka tsananta. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama bayan da mutane suka tsananta, shikenan sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, la tadribu ima Allahi, wato kada ku doki matayenku, iyalanku, mataye daga iyalanku wanda suke bayi ne na Allah. Faja'a Umarun radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wannan hanin.
Bayan ya hana, sai ya zo yake ba shi labarin gashi kuma halin da aka zo aka fada ciki. Menene wannan halin? Ya ce za'irnan nisa'u ala azwajihinna. Wata mata a wancan lokacin, bayan an hana kada a ladabtar da su, kada a doke su, sai suka shiga cikin halin ƙarfin rai, ƙarfin hali, wato suka kasance masu ganin daman mazajensu, ba a iya a faɗa musu su ji. Shine ya zo yake kawo kukan gyara, Sayyidina Umar yake kawo kukan da mazaje ahlul Madinati suke yi a wancan lokaci. Sai anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farakhasa fi darbihinna, sai aka koma kan tsarin da ake da, amma a cikin hali na rukhsa, wato an maida a ladabtar da su, amma kuma an aje dokoki na kada a wuce a ƙetare haddi wajen ladabtarwa. To da aka koma kan halin da ake a cikin da, me ya faru? Fa atafa bi ali rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nisa'un kathirun yashkuna azwajahunna. Sai ya zamo mataye ko kuma mata da yawa suka kasance masu ziyartan alayen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba wai ziyara na ziyara ba, wa inna ma ziyara na kai kukansu da shakawowinsu kan yadda mazajensu suka kasance tare da su wajen mu'amala, wato dai a taƙaice abu yayi tsanani. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa: laqad atafa bi ali baiti Muhammadin nisa'un kathirun yashkuna azwajahunna, laysa ulaika bi khiyarikum. Hakika mata da yawa sun kawo kukansu gidajen wato iyalan manzo sallallahu alaihi wasallama, sun kawo kukansu zuwa ala baiti Muhammadin, wato sun kawo kukansu zuwa wajen iyalan manzo sallallahu alaihi wasallama wanda suke ummahat ne ga muminai. Yashkuna azwajahunna, suna masu kukan mazajensu, suna shakawan mazajensu. Ya ce laisa ula'ika bi khiyarikum, waɗannan mazaje da matayensu suka kawo kukan cewa suna masu dukansu, laisa ula'ika bi khiyarikum, waɗannan ba sa cikin mafiya alheri cikinku. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Abu Dawud ne ya rawaito wannan da isnadi ingantacce. Qawluhu da'irna huwa bidhali معجمة مفتوحة ثم همزة مسكونة ثم راء ساكنة ثم نون، أي اجترأنا. قوله أطاف أي أحاط. To anan yace ma'anan da'irna wanda ta zo da zal mai ɗigo, wanda akwai fatha akan wannan zal ɗin nan, sai kuma hamza wanda take da kisra tare da ita, sai kuma ra mai sukuni, sai bayanta nun. Ma'ananta, ma'anan wannan za'irna ɗinnan, ijtira'na, wato ƙarfin rai, ƙarfin hali, wato irin ƙarfin rai da ƙarfin hali na irin ganin dama, ko ba haka ba? Yace qawluhu atafa ay ahata, fadinsa a atafa ma'anansa shine ahata, wato sun kawo labarin yanayin abun da ake ciki na sanar da su, wato sun sanar da alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kan hali da aka shiga da kuma abun da yake wakana na munin hali da kuma irin ladabtarwa da ya wuce gona da iri wanda aka fada ciki. An Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihah. Sayyidina Abdullahi ibn Amr bin al-As, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya wajen morar rayuwa ne. Duniya abu ne na more rayuwa, amma ina ne irin moriyan da zai amfani mumini? Ina ne irin mata'i da zai amfani mumini? Sai ya ce wa khairu mata'iha almar'atu salihah, wato wannan Ya nuna cewa ba kowane morewa ba ne yake halastacce ga kai mumini. Za ka iya tunaninka ya ja ya kai ka ya baro ka, ka ga wani abu ta zayyanu maka, ka zata shi hakan yake, ka zata kuma wannan shine muntahan daɗi, shine ƙarshensa. Alhali kuma abu ne wanda an zayyana shi kuma daɗi ne ba na dindindin ba. To ina ne daɗin da zai amfane ka a nan duniya kuma za ka ci gaba da cin moriyansa can lahira? Shine ya ce wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Mafi alheri cikin abun morewa cikin wannan duniyan ita ce mata wadda take saliha. Kaga mata wadda take saliha, da zaran kaga fuskanta ka shiga cikin murna. Da zaran ka duba yadda take riko da addinin Allah, kaga za ka ji kai ma ka ƙara ɗauka ɗamara. Misali ne, kai ba cikin wanda suke moriyan tashiwan dare ba, sai ka samu iyalanka suna tashi dare. To kaga dole ai a san yadda za yi a gyara tafiyan, dole za a sake ɗauka ɗara ɗamara. Saboda me sa? Saboda kaga wannan yana daga cikin amfanin mata saliha. Sai nan kuma duk wani abun da za ka kasance a ciki, za ta kasance maka mai shawara, kuma shawara ne mai amfani, irin wanda take fitowa daga irin haske da Allah yake zubawa cikin zukatan muminai. Kaga wannan yana daga cikin amfanin da zaka samu daga gare ta. Sannan kuma ita mace saliha za ta kasance mace ne mai kamewa, mai amana a bayan idonka. Kaga wannan yana daga cikin abubuwa da zaka mora cikin wannan tafiyan. Daga cikin kuma abubuwa da zaka mora cikin wannan tafiyan shine ita mace saliha lalle za ta haifa maka yara ne wanda za su yi ƙoƙarin su bi irin tafarki da take kai. Saboda haka shi yasa ake cewa, Laraba suke cewa aljaru qabla dar, wato lokacin da kake duba gida, ka fara duba wani makwabci ne wanda za ka zauna da shi. In kai tunani a koda yaushe an ce maka makwabci, kai kana tunanin wanda ya ƙetare gidanka, wanda akwai katanga tsakaninku da shi. Amma babu makwabcinka da ya kai iyalinka, su ne dai na farko. In a ɗaki ɗaya kuke ma, tafi kusa da kai da makwabcinka wanda katanga ya shiga tsakaninku. In kuma kowanne da ɗakinsa ne, kaga kan wancan ya zama makwabcinka, ita ta fara zama makwabciyarka na farko. Wato in ma akwai wani haƙƙi ne da za ka bata, kaga akwai haƙƙi na kasancewanta iyalinka, haƙƙi na kasancewanta makwabciyarka na farko, haƙƙi na kasancewanta mumina musulma da sauransu. To kaga in ta kasance saliha, moriya da za ka samu ya shafi wannan abubuwa da muka ambata a nan gabaki ɗaya. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. In kuma muka duba tarihin mamunnan muminai, wato ummahatul muminin, za mu ga wato darussa da dama, za mu ga kuma amfanin almar'atu saliha. Mu duba mu ga Ummul mu'minin Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, yadda ta tsaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda kalimomi masu haske suke fita daga bakinta. Farkon mafarinta, wani ne daga cikin Yahudawa ya zo yana ba su labari, ya sami mata ne suna zunne kusa da Ka'aba. Sai ya ga Sayyidatuna Khadija a zunne a gurin tare da wa'annan matayen. Alhali shi dai ya ga mata ne da yawa, sai ya musu nasiha, ya tunatar da su, ya ce da su akwai wani daga cikin annabi wanda yake shine annabi na ƙarshe, shine manzo na ƙarshe da za a rufe da shi, wanda kuma nan ne garinsa. To ina muku nasiha da shi, duk wanda ya san wannan annabin ya fita ko kuma yana nan ya halarce shi a cikinku, to wallahi babu abun da ya fi mata kamar ta yi ƙoƙari ta aure sa, ta kasance cikin gidansa. Sauran matayen nan a nan kawai suka yi watsi, suka yi tir da maganansa. Ita kuma tun a lokacin hakan ya fada a ranta, tana jiran fitowan wannan manzo. Kuma hakika ya fito, kuma Allah ya rubuta akwai an kaddara daga rabonta ta kasance cikin gidansa.
Ta kasance cikin iyalansa, ka ji kalamai masu haske da suke fita a bakinta. Kalla wallahi illan yukhzika Allahu abada, innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tu'inu ala. Kaga irin dai maganganu masu ma'ana, maganganu ne wanda suke da haske. Wallahi ko ma'anoninsu ba ka ji, na san yana ratsa zuciya kuma yana kwantar da hankali. Saboda me sa? Saboda mutane ne wanda Allah ya zuba haske na imani cikin zukatansu, taharrukinsu da abubuwa da suke faɗa ga baki ɗaya yana da alaka da hasken imani da Allah ya rubuta musu. Ta kasance da manzo sallallahu alaihi wasallama tun mafarin wahayi, ta kasance da shi a wannan halin har lokacin wafatinta, kuma lokacin wafatinta ya kasance kusan daidai da lokacin wafatin Sayyidina Abi Talib. Lokacin ne ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita Ta'if saboda imtihani da ya same shi da ikhtibari babba da ya same shi, rasuwan Sayyidina Abi Talib a nan, kuma rasuwan Ummul Mu'minina Sayyidatuna Khadija wanda take tsaye da shi cikin gida, shi kuma Abi Talib wanda yake tsaye da shi a waje, in ya fita waje shi yake tare da shi. Yahudawa ba su iya taba shi, suna jin tsoron Abi Talib, suna jin kunyan idon Abi Talib. Haka zalika in ya shiga gida, ita kuma tana mai kara kasancewa tare da shi, hannun damansa a cikin gida. Haka da bayan rasuwansu, lalle ikhtibari ne babba kuma ikhtibari ne azim. Haka ahlu Makka suka kasance sun bayyana adawansu ga manzo sallallahu alaihi wasallama karara. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya fita Ta'ifa. Hakan yasa bayan imtihani mai tsanani, lalle lalle akwai taisiri, wato bayan tasiri akwai taisiri. Allah ya masa falala irin ta Isra wal Mi'raj. In Allah ya ba da lokaci, sai a duba sira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za samu abun da ya shafi wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Da wannan kenan wannan babi da yake magana akan wasici ga mata ya zo ƙarshe. Sai kuma ya buɗe mana wani babi da yake magana akan haƙƙin mata, haƙƙin mata wanda suke iyalinka. Ya ce babu haƙƙin zauji alal mar'ati, ko kuma babi ne da yake magana akan haƙƙin namiji, haƙƙin miji mai gida akan iyalinsa, haƙƙinsa wanda ake bukatan iyali ta ƙaddama masa. Babu haƙƙin zauji, babi ne da yake magana akan haƙƙin namiji akan matarsa. قال الله تعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. A taƙaice dai yana so ya bayyana mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi daraja na mazaje akan mataye, bihaisu ya ɗaukaka su, ya darajanta su, kuma ya fifita su a kansu saboda fifici da yake tsakaninsu. Wannan fifici da yake tsakaninsu, wato tsakanin na mace da namiji, akwai kamala na hankali. Suna sama da su, maza suna sama da mata wajen kamalar hankali, kuma suna sama da su wajen kyawun tattali, suna sama da su wajen ƙarfi a duk ayyuka. Haka zalika a ayyuka na ta'a ma suna gaba da su. Shi yasa ma kaga annabawa cikin maza suke, limamai cikin maza suke, jagorori cikin maza suke. Haka zalika a zama na auratayya ma su ne jagorori a gidansu. Wannan duka ya shafi abin da wannan ayan take magana a kai. Sannan kuma su daga cikin wannan abubuwa da ya sa fifici yana hannunsu wajen ba da sadaki, wajen infaƙin cire wannan sadakin nan, shi ma yana daga ciki. Kuma kaga idan an zauna a gida ma, ciyarwa yana hannun waye? Ciyarwa yana hannun shi namiji ne. Sai ya zo ya bambanta tsakanin mata masu ɗa'a da matan da ba su da ta'a, ya nuna sana'in Allah akan masu ta'a wanda suke salihai ne, wanda suke masu wato ta'a ga Allah, masu ta'a ga mazajensu, kuma wanda suka kasance masu kiyayewa na abun kiyayewa da Allah ya ce a kiyaye, na abun kiyayewa dai ga baki ɗaya da aka sani wanda Allah ya ce a kiyaye.
Da kiyayewar Allah. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu fahimta, kuma ya sanya mata su amshi kiran Allah, su kasance kan abin da Allah da manzonsa suka yi nuni kuma suka yi ishara gare haka. Ya ce wa an Abi Huraira radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلم تأته فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. متفق عليه. Abi Huraira ya karbo daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, idan namiji mai gida ya nemi iyalinsa wajen saduwa, falam ta'tihi, taki haka, fa bata ghadbana alaiha, ya kasance ya wayi gari, wato ya kwana cikin bacin rai akan hakan, akan hanin da ta masa, la'anatha almala'ikatu hatta tusbih, mala'iku suna masu la'antarta ko kuma suna ta la'antanta, sun la'ance ta har safiya, har wayewan gari, muddin bata koma ba, muddin bata tuba ta koma ba. Wato hanin da ta yi a nan idan ya kasance ba tare da uzuri irin na wani rashin lafiya ko kuma wani uzuri mai ƙarfi ba. Amma kuma in babu uzuri, to mala'iku za su kasance za su wayi gari suna masu la'antarta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito haka. Wa fi riwayatin lahuma: idza batat almar'atu hajiratan firasha zawjiha la'anatha almala'ikatu hatta tusbih. A wata riwaya daban wanda Bukhari da Muslim ne har ila yau suka rawaito, idan mata ta kasance mai nisantan saduwa da mijinta, to fa a wannan daren mala'iku suna masu la'antarta har ila wayewan gari. Wa fi riwayatin, a wata riwaya daban kuwa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: والذي نفسي بيده ما من رجل يدعو امرأته إلى فراشه فتأبى عليه إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana rantsewa da wanda numfashinsa ke hannunsa, yana cewa: ma min rajulin, babu wani namiji da zai kirayi matar shi domin saduwa da ita, fata'ba alaihi, taqi masa hakan, illa kana alladhi fi sama'i, sai halittun da suke sammai gabaki ɗaya, sakhitan alaiha, sun kasance cikin fushi akan abin da ta aiwatar, hatta yarda anha. Wannan fuska har sai wato yarda anha, har sai ya yarda da ita. Wannan fuska daban kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin wato rabbin sama, wato ilahu sama'i. Ina fata an gane. Amma kuma malamai dai sun fi karɓan cewa wato halittu da suke sammai su kasance cikin fushi akan abin da ta aikata. Kuma hakan ma duk dai zai kai ga fushin Allah, zai kai kuma ga ukubar Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه، ولا تأذن في بيته إلا بإذنه. متفق عليه، وهذا لفظ البخاري. Anan Abi Huraira har ila yau shi yasa ya ce aidan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahid. Bai halasta ba ga na mace ta yi azumi alhali mijinta yana nan, wato yana nan, misali yana nan ba tare da izinin shi ba, illa bi izini. Wato yana daga cikin haƙƙi namiji na mace in ta tashi yin azumi ma ta ce mishi zan yi azumi, wato ta nemi izininsa haka. Ta yiwu shi yana da niyya a wannan wato ranar da take bukatan yin azumin ta nan, ta yiwu yana bukatanta. Shi yasa aka nemi ta kasance ta nemi izini kan nan. Wato addini yana koya wa iyali yadda za a yi zamantakewa da zai burge namiji, wanda ma har zai kwantar mishi da hankalin shi, Wanda ma zai kasance cikin wani ni'ima da ba zai yi tunanin wasu ma a waje ba. Wannan kuma kyawun ɗabi'an shine zaman lafiya ne. Wannan kyawun ɗabi'an shine mukullin wato a rufe irin abin da ake jin tsoro wanda kishi yake fufurawa. Shi abu kaɗan ne mutum zai ƙaddamar. Mace ɗaya tana iya ta zama mace huɗu bisa kyakkyawan wato ɗabi'a da kyakkyawan mu'amala. Amma kuma tana iya kuma ƙasƙantar da kanta ta zama rabi, kamar bata kai wato mace kamila ba ma, wajen rashin ba da kyakkyawan mu'amala da ake buƙata. To shi wannan addini, shari'a tana wato wayar da mata ne a nan kan hanyar da yake shine mafita tsakaninku. A shari'a ita ta kawo batun azumi, amma kuma a nan take zancen cewa mace ba ta yin azumi har sai ta nemi izinin mijinta kan ta yi wannan azumi. Misali ne, an wuce ta azumin watan Ramadana. Da aka wuce ta a watan Ramadana, sai ya zo ya kasance tana so ta yi azumi. To mijinta yana gari, sai ta gaya masa, "E, ni fa yau fa zan yi azumi, zan biya azumi na na ranar kaza. Allahumma illa li uzuri," kamar shi baya gari. Kaga in dai baya gari ne, baya bukatan ma a sanar da shi wannan. Ko kuma malamai suka ce, a ce ana binta azumi guda ne, kuma ya zo cewa yau ne wato sauran kwana 2 ga watan Ramadana. To kaga ana bukatanta a irin wannan halin ta gaggauta biyan wannan azumi da yake kanta. Wannan kaga uzuri ne yasa ta yi wannan, har ma bata samu ta sanar da shi ba. Wasu malamai sun rakasa cewa hakan yana iya faruwa. Sai ya ce, wala ta'zan fi baitihi illa bi idnihi. Ba za ta ba da izinin wani ya shigo gidansa ba, mace take ko namiji, illa bi iznihi, sai da izininsa. Wato wala Allah ko da daga cikin muharramai ne wanda dai shi akwai matsala tsakaninsa da shi, kuma shi bai bukatan wannan ya sauka a gidansa ko kuma ya shiga cikin gidansa, ta sanar da shi kan nan, ko ba haka ba, ta sanar da shi kan nan. Wato shi addini yana so ya nuna mata dai a taƙaice, shi jagoranki mai gidanki ne, ki bisa a yadda yake so. Yana koya mata magi na daɗin rayuwarsu. Ina fata an gane, saboda rayuwan ta yi ɗanɗano. Muttafaqun alaihi, wa hadha lafzul Bukhari. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wannan lafazi da suke nan wanda aka ambata na Bukhari ne. Wa an ibni Amr radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والأمير راع، والرجل راع على أهل بيته، والمرأة راعية على بيت زوجها وولده، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, ya ce, kullukum ra'in, dukkaninku makiwata kuke, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowannenku abun tambaya ne akan abun da Allah ya ajiye a kasan shi wanda yake kiwo. Wanda yake kiwon nan, duk abun da yake kasan shi na amana da Allah ya danka akan yanayin yadda ya tafi da su, abun tambaya ne. Wal amiru ra'in, jagora wanda yake jagora ne na muminai, koya yake ne, ra'in, makiwaci yake, kuma abun tambaya ne akan abun da ya kiwata wanda suke kasan shi. Warrajulu ra'in ala ahli baiti, haka zalika namiji magidanci shi ma makiwaci yake akan iyalinsa da duk wani wanda yake kasansa cikin gidansa. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, haka zalika ita mata iyali, ita ma tana nan makiwaciya ne a gidan mijinta. Duk abin da yake kasanta amana ne, Sirrin da yake tsakaninsu ne, wannan gidan da ya barta a ciki ne, sirrinsa ne, ga baki ɗaya amana ne a hannunta, yaransa da suke ƙasansa da kuma duk abin da aka sani na amana yana tare da ita, ita makiwaciya ne akan wannan. Wa waladihi kadhalika, ɗansa ma makiwaci yake a gidan wannan. Ɗansa ma yana nan a ƙasan wato ita mahaifiyar ne. Lokacin da yana ƙarami, kaga ita ce mai kula da shi, in ya fita ya je neman musu abin da za su ci. To kaga a nan ita ma abun tambaya ne har akan abin da yara suke. Sai ka ga na mace ta bar yaro ya fita har titi, bata san halin da ɗanta yake ba, bata san halin da ‘yarta take ba. Ita tana nan tana nata shagulan, ‘yarta ma tana nan tana danne-dannen waya, bata san da wa suke a cikin wayan nan ba, bata san kuma wani ɗabi'a ‘yarta ta faɗa a ciki ba. To kaga abun tambaya take akan wannan duka. Fa kullukum, shi ɗan ma kuma makiwaci yake akan abun da ya shafi haƙƙin mahaifinsa cikin wannan gidan na dukiyansa ne da sauransu. Wa huwa mas'ulun an ra'iyyatihi. A ƙarshe ce fa kullukum ra'in, babu waninku da zai fita daga wannan, dukkaninku makiwata kuke, akwai abu na amana da yake tattare da ku, yake ƙasanku. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkanku kuwa abun tambaya ne kan abun da ya shafi wato abun da yake ƙasanku na kiwo. To, kaga a nan da ya zo yake magana akan wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, sai ya ce wa waladi. Kaga ya haɗe mata da ɗanta da yake ƙasanta. Wato kaga hadana da kuma hidima da take yi wa ɗanta, wannan kada ta zata cewa abu ne wanda tana yin sa ne kamar wato bauta ne ga mutum. Lala, amana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya baka dan ya ga yadda zaki yi, wanda ya baki dan ya ga yadda zaki riko da wannan amana. Tuna cewa nawa suna kuka, nawa suna tsayuwan dare, nawa a sujada sun manta da daɗin duniya, suna kukan wato rashin haifuwa, suna roƙon Allah akan wannan. Amma Allah ya baki, ke kuma baki kula da wannan ba. Ma'anansa menene kenan? Ma'anansa baki mutunta ni'iman Allah ba. Wannan rashin mutunta ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa butulci ne. Bayan butulci kuwa, Allahumma illa hasara. Saboda me sa? Saboda a can ya ce wala in shakartum la azidannakum. Wato in kayi godiya akan ni'imunsa za ka samu ƙari, ko ba haka ba? Wannan godiyan nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana godiya nau'i ne na ibada. Saboda haka tarbiyyanki gare su, aje su a tafarki na Allah, duba su da kyautata musu, wannan yana daga cikin godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan ni'ima. Misali da zan bayar, kin bashi abinci, wannan abincin nan sai kika zo kika samu loma ɗaya yayi, bai kara kan wannan loman ba, sai yayi wulli da wannan abincin nan akan filin gida. Ya za ki ji? Kin sha wahala kin girka wannan abincin nan, ko ba haka ba? Kuma wannan wahalan da kika sha da kuma yin kike kika yi wannan abincin, kika zo kika samu wannan abincin nan a wulakance, ya za ki ji a ranki? Lalle ba za ki ji daɗi ba. To na Allah a'zamu min zalik. Allah ya baka shi ba tare da ka nema ba, ya baka shi ba don ka wulakantar ba, ya baka shi don ka amfana wannan al'umman da wannan ni'ima da ya maka. Kuma an aje maka ido da shaidu, ana ganin ya za ka yi da wannan ni'iman. To idan kin kasance mai karɓar na annabi, to lalle za ki yi kulawa da kyau, kuma Allah zai baki ladan da baki taba zata ba, kuma zai sa amfanin nan ya koma gare ki bayan wasu lokuta, saboda su ne wanda za su zo su kula da ke bayan shi mai gidan ma ya zo ya gaji. Ba haka yake faruwa ba? To saboda haka a lura da kyau, ana jan hankulan iyaye mata a nan. Idan kun kula a nan, kamar mahallu shahid namu wanda ya shafi maudu namu, Shine kulawanta da abun da ya shafi haƙoƙin mijinta cikin gidanta da kuma wannan yara da suke kasanta. Allah ya sa mu dace. Maulana radiyallahu anhu cikin wannan hadisin akwai lokacin da ya yi magana, ya ce wannan kasancewan kowa makiwaci yake, ya ce yana farawa ne daga gaɓaɓun jikinka ya kai mumini. Babu gaba a jikinka da yake jikinka wanda ba amana ba ne na Allah a hannunka. Wato in kai da ita abun da ya saba wa Ubangiji, lalle baka kiyaye dokokin amana ba, kuma ka tauye haƙƙin wannan amanan bihaisu baka aiwatar yadda Allah yake so ba. Kuma sani cewa mas'ulun an ra'iyatihi, kai abun tambaya ne kan wannan amana. Ka duba gabobi nawa kake da shi a wannan jikinka, kusan 360. Saboda haka a yi da hankali kuma a duba da mahanga irin na zuciya, wato da idon basira, domin samun tsira, domin samun mafita. Lokaci yayi, ba abin da za mu ce a nan illa Allahumma la taj'al, Allahumma ij'al fi Allahumma inna nas'aluka rahmatan min indika tahdi biha qulubana wa tajma'u biha umurana وتلم بها شعثنا وتصلح بها غائبنا وترفع بها شهيدنا وتزكي بها أعمالنا، إنك تعالى سميع مستجيب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.